To madalla jama'a masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirinmu na Dandalin Siyasa. To kamar yadda aka sani, wannan shiri muna duba ne mu ɗauko muhimmai daga cikin batutuwan da suka taso a fagen siyasar ƙasa, wanda muke gayyato walau 'yan siyasa, masu fashin baki ko tsokaci, ko kuma masu ruwa da tsaki, wanda muke kawo su wannan zaure. A wasu lokuta kuma mukan kai musu ziyara mu tattauna akan muhimman batutuwan da suka taso a fagen siyasar ƙasa. To muna yin haka ne har kullum a ƙoƙarin nan da muke yi na ilmantar da al'umma, wayar da kai da kuma faɗakantarwa akan irin wainar da ake toyawa a fagen siyasa ƙasa domin ci gabanmu da kuma ci gaban ƙasarmu. A yau za mu duba ƙorafe-ƙorafen tsadar rayuwa tsakanin 'yan ƙasa, wanda kamar yadda aka sani abubuwa na ci gaba da faruwa, yanayin hauhawar farashin kayan masarufi da ƙare-ƙare da ake ci gaba da samu a kullum. To domin tattauna wannan batu, yanzu haka muna tare da manyan baƙinmu wanda dukkansu ba baƙi ba ne a gare ku a wannan kafa ta sadarwa ta talabijin, wato Tozali Talabijin ko Tozali TV, inda nake mai farawa da gabatar muku da Imam Mujahid Amin bin Abdulrahman, shine mataimakin sakatare na Majalisar Limamai ta Abuja, kuma limamin masallacin Masjidu Sahaba da ke unguwar Maitama. A makala, barka da zuwa shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. To a bakonmu kuma na biyu wato shine Alhaji Al'amin Ciroma, wanda yake ɗan jarida ne wanda ya shafe shekaru a fagen aikin jarida, kuma yana ɗaya daga cikin taurarin wato Kannywood, masana'antar Kannywood ta ƙasa ta arewacin Najeriya. Alhaji Alamin, barkamu da kasancewa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, wanda kuma ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sanar da ku maudu'inmu na tattaunawa, za mu duba ne la'akari da irin halin da ake ciki a ƙasa, wanda har kullum ana ta tsitsi da ƙorafe-ƙorafe, a yayin da kuma gwamnatoci a matakai daban-daban suna ci gaba da yunkurin yayyafawa ƙurar da ta taso ruwa domin samar da maslaha da kuma fahimtar juna da zaman lafiya da ci gaba tsakankanin al'ummar ƙasa. Sheikh, zan so ka fara yi mana bayani da kai zan fara mai Allah Subhanahu wataala ya ce akan shugabancin al'umma, wanda yake nauyi ne wanda ya rataya shi a wuyan shugabanni da jagorori.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A koyaushe dai muna addu'a ga wannan kafa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara jagora ya kuma kawo alkhairi da ci gaba. Sannan ma'aikata, Allah ya ƙara musu basira da haƙuri da juna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo basira. Ina kuma miƙa gaisuwa ga presenter kuma da kuma ɗan uwa wannan wato mai daraja Al'amin, Alhaji Al'amin. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace a wannan shiri. Idan aka ce shugabanci, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin shugabanci tun daga cikin Suratul Baqara, a yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam da hannunsa, domin akwai ababen da Allah ya halitta da hannunsa wanda suka yi daraja dalilin haka. So Annabi Adam Allah ya halicce shi da hannunsa, har ya umurci Shaitan ya yi masa sujada da sauran mala'iku baki ɗaya. Shaitan ya ce a shi ai senior ne nashi, ya nuna cewa an halicce shi da kafin shi, kuma an halicce shi da wuta, shi kuma an halicce shi da ƙasa, kamar yadda dai kuka sani surori guda bakwai suka zo a tarihin akan wannan. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya shugaba, zan sanya khalifa, zan sanya representative nawa a bayan ƙasa. Shine sai mala'iku suna sane da irin yadda ƙasa take zaune lafiya da sauransu. Shine mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, a sai zaka sa waɗanda za su je su yi fasadi? Sai ya ce a'a, ba za su yi fasadi ba, ba yadda kuke tsammanin nan ba. Inni a'lam ma la ta'lamun, ina sane da abin da ba ku sani ba.
Wa yusfiku dima.
Yau wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika, na dan yanke abin nan. So ala ayati halin, ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu ya san abin da ba su sani ba. Da haka akwai ababe da dama wadda Su ba su sani ba wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani. To kaga kenan a tattare da shugabanci akwai al'amura da dama. Na'am, akwai ɓangare na ainihin rauni, akwai ɓangare na fasadi din, sannan akwai ɓangare kuma na lura da haƙƙin jama'a da sauransu. Wadda in ka koma shari'a, shi yasa shari'a ta ginu akan ababe guda biyar zuwa bakwai, wadda waɗannan abubuwa idan aka samu wato aka yi su, to haka Allah ta umarni ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, to za a zauna lafiya. Su ne ake kiransu maqasidu shari'a, su ake kira kulliyatul khams. Kaga na farko shine a kiyaye rayuwar dan adam, ma'ana rayukansu, jinin su. In ka ce jini, ka ce rai, in ka ce rai, jini. So sa'an nan na biyu, a kiyaye musu addinin su. Na uku, a kiyaye musu property da dukiyansu. Na huɗu, a kiyaye musu hankalinsu da tunaninsu da komai, saboda idan akwai ƙwayoyi, akwai kaza, akwai kaza, ana bari ana sayarwa da sauransu, to hankalinsu zai gushe. Sa'annan daga ƙarshe kuma sai a kiyaye musu mutuncinsu, inda a ce mutum zai fito ya zagi Al'amin, sai za a hukunta shi, akwai abin da na claiming damages, a hukunta shi ya biya miliyoyi kaza, to kaga gobe zai sake ba.
Diya.
Ko kuma yawa, ko kuma mutane su haɗu su yi group su ci mutuncin wani, sai a je a hukunta su hukunci mai tsanani. To waɗannan abubuwa dai su ne. To idan kuma ka dawo, wato kamar da kake maganan siyasa da makamannin haka, a ƙarƙashin shugabanci na siyasa, kaga zaka ce ne zaman lafiya, zaka ce ne education, ma'ana ilimi, zaka ce wato abin nan, misali lantarki ɗin nan, haske.
Ababen more rayuwa.
Yawa, ababen more, na'am. Sa'annan kuma abin da ya shafi wato abin nan, bayan ilimi, bayan abin nan wato lafiya, bayan wannan irin abin nan din haske da makamannin haka, sa'annan kuma za a kiyaye musu waɗansu ababen da yake da alaka da rayuwarsu, kamar property din da muka faɗa a can yana ciki, kamar addini da muka faɗa duka yana ciki, kamar mutunci duka yana ciki. So amma idan aka ce waɗannan abubuwa babu su, to za a samu matsaloli. To shugabanci amana ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanci yana faruwa hatta daga kanka. Idan ka yi wa kanka adalci, to za ka yi wa na kusa da kai adalci, na kusa da kai adalci, to adalcin naka yana girma, to har ya je ya kai ga al'umma da dama za ka iya musu adalci. To wannan shine shugabanci. Shugabanci yana ɗauke da adalci da kuma in aka ce adalci, to wanda ya laifi aka yi masa hukunci, an yi masa adalci. Wanda kuma ya yi daidai aka bashi, aka abin nan wato aka abin nan aka bashi haƙƙinsa, shi ma wato adalci ne. Sa'annan kuma da tausayi, sa'annan kuma da jajircewa, yawwa, sa'annan kuma da hangen nesa da fikra. To wannan abu zai taimaka mutum ya cika amana. Dukkanin annabawa da suka zo suna cewa inni rasulun amin, inni rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Ma'ana inni rasulun, ni manzo ne, shugaba ne. Sa'annan kuma aminun, amintacce. Duk inda ka ji al'amin, kamar yanzu dan uwa Al'amin, amintacce kenan. So ni amintacce ne, ba zan cuce ku ba. Abinda quality da ake ta nema, ana neman na farko dama kana da ilimi na shugabanci din, ko kuma ka ce a ce kana da ilimi, na biyu kuma kana da amana, domin ilimin ka zai guiding ɗinka ka yi aiki, sannan amana kuma za ka ajiye abubuwa inda suka dace. To sa'an nan sai ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a, kuma la as'alukum alaihi ajran, baran tambaye ku komai ba. To kaga ba a so shugaba ya zo ya duka tattara kuɗin ƙasa, ya tattara kaza, ya tattara kaza, ya pointing wance kaza, ya kaurar da kaza da kaza don saboda ya samu kaza, don ya yi kaza, ya cire wani kaza, ya sa kaza don interest nashi. To kaga shi yasa ya ce ba la as'alukum alaihi ajran, ba na tambayan ku komai kwandala. So manzo Allah kuma ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Abubuwa da dama wanda suka tattari wannan, wadda shugabanci amana ne mai girman gaske. Akwai lokacin da ma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki ishin shugabanci din ya dora sammai, suka ce ba za su iya ba. Ya dora kasai, suka ce ba za su iya ba. Duwatsu da itatuwa duk suka ce ba za su iya ba. Wa hamala hal insan, shi dan adam, shi yasa naturally za kalli dan adam yana son shugabanci. Dama shi ya sunkuya kafin ma a zo kansa, kawai ya ce shi a bashi zai iya. To kaga akwai da dama za ka kalli ba za su iya ba, kuma sai su ce za su iya. To shugabanci yana da nauyin gaske, wallahu a'lam.
Mun gode, Sheikh Alamin. Bari mu zo gare ka. 'Yan ƙasa na ci gaba da ƙorafe-ƙorafe akan tsadar rayuwa wadda ta fara tun bayan cire tallafin man fetur kimanin watanni 8 da fara mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu, wanda tun da ya cire wannan tallafi abubuwa ba su saisaita ba. Ƙorafe-ƙorafe wanda har ya zuwa wannan lokaci a sanadiyar tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi. A halin da ake ciki, ya za ka bayyana wannan yanayi a matsayinka na mai bibiyar harkokin yau da kullum a kodayaushe?
A to, Malam Yusuf, kamar yadda ka yi wannan shimfiɗa ɗin, In muka ɗauki maganganun da babban shehi ya yi a nan, ai gaba ɗaya sai dai mu shafa mu tashi, saboda a taƙaice, a dunkule, sai kawo mana a aikace yadda ya kamata a riƙe kowane irin muhalli, musamman kamar shugaba yana da wani entity, yana da wata irin abin da ake kira kamar characteristics inda ya kamata ya ɗauka, ma'ana wasu irin ɗabi'un da ya kamata ya siffantu da su tukuna tun farko kafin ya zama shugaba. To waɗannan ɗabi'u ɗin, na farko, shugaban da zai zo bai da yunwa a cikinsa, bai da kwaɗayi, bai da tunanin cewa zai juya taro ya zama sisi. To duka waɗannan daga nan ne ake barin ita hanya ɗin. Sannan a cikin bayanin da malam ya yi, da ya ɗauko musamman ma a cikin Alkur'ani, za mu ga cewa ko a constitution na Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya, abu na farko da ake son shugaba ya yi shine ya kare rayukan al'umma da dukiyarsu. Su ne abin da suke kira primary obligation, ma'ana kana iya ce awwal ma yajibu kenan, ma'ana abin da ya fi wajaba akan shugaba, ya tabbatar cewa rayukan al'umma da dukiyoyinsu su ne abin da zai fara tsarewa, ba aljihunsa da suwaye zai ɗauka ya ba mulki, a suwaye zai saka musu, suwaye suka taimake shi, suwaye suka kashe kuɗi a takararsa, duka ba wannan ba ne. Yau ka zama, tunda ka zama, abin da za ka fara yi shine al'ummar Najeriya, ana maganar mutum sama da miliyan 200, sama da haka. Ko a ƙididdigar da aka yi a shekarar 1990, an nuna ko a lokacin ma ya haura, al'ummar Najeriya sun haura wannan adadi, ballantana yanzu ana magana kusan shekaru 20 baya da sauransu. To kaga aiki ne babba. To shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya hau mulki, jawabin da ya yi minti 5 da hawansa mulki, ga baki ɗaya ƙasar ta rikici saboda cire wannan tallafi. Babu abin da mutane ba su gani ba. Kuma daga baya irin kamar ya yi amfani da a ciza a hura, da ya ga lallai kuma haka ɗin, sai ya zo yana ƙoƙarin a ce to a yi haƙuri, abubuwa za su daidaita, a yi haƙuri, za a yi amfani da kuɗin tallafin nan a yi ma al'ummar ƙasa aiki, za a amfani da kuɗaɗen da za na rarar man fetur a shigar da su cikin ma'aikatu, cikin jihohi, cikin masana'antu da sauransu. To al'ummar Najeriya da yake sun ita al'umma ce mai son zaman lafiya, saɓanin sauran ƙasashe. Mun ga abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe. Kalma ɗaya aka faɗi a wata ƙasar, amma sai da mutum sama da miliyan 2 suka bakunci lahira, a yayin da wani ya kira wata ƙabila da cewa ai kyankyasai ne su. To daga wannan mutum nawa suka mutu? To amma a Najeriya a yi abubuwa, da zarar malamai sun shiga kafafe suka yi addu'a, suka yi nasiha, aka yi kaza, sai ka ga mutane sun zauna lafiya. To amfani da irin wannan abun ya maida ƙasar mu a inda muke. Za ka ga cewa abubuwa suna ta faruwa, amma sai a ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. To ana ta wannan haƙurin. A jawabin da ya yi a ranar 1 ga watan Oktoba, a yayin da Najeriya ke cika shekaru 63, a wannan jawabi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a nan, ya ƙara tabbatarwa 'yan Najeriya cewa kamar wani alkawari ya yi cewa eh, yana sane da fa irin halin da ake ciki. Duk shugabannin sukan faɗi haka, amma shi sai ya zo da wani ɗan salo, ya ce bai kamata Najeriya, al'ummar Najeriya su ci gaba da shan bakar azaba da wahala da tsadar rayuwa irin wannan ba. To kaga a nan ma an ƙara yayyafa ruwa. To abun yana tahowa, yana tahowa. Yanzu a wannan shekara ta 2024 komai bai taɓuwa. Idan muka duba ƙasashen duniya, za mu ga ƙasashe irin Amurka, China, Japan, Jamus da India, babu ƙasashen da suka kai su tattalin arziki, samun tattalin arziki mai ƙarfi a duniya. Su ne a sama. A saman su Amurka tana ita ce ta farko, sai ƙasar China, sai Jamus, sai Japan, sannan sai ƙasar India. To a duba, a koma a duba a ga me suke yi wanda mu ba za mu iya yi ba. To kaga in aka ɗauki abu na farko na constitution na Najeriya, A ce duk shugaba ya kalli rayukan al'umma, ya kare dukiyarsu. To ashe kenan kafin ka zama, sai ka Allah ya baka dama da zarafi da lokaci da lafiya, ka tafi ka je ka nemo ya ake yi a wancan ƙasashen, ka zo ka aiwatar. Me aka fi mu da shi? To amma duka waɗannan abubuwa suna zama kawai sai dai a zauna a teburin shayi, a sha shayi, a tashi a tafi. To irin waɗannan abubuwa, in ka koma kuma can ƙasa, ga ƙasashen Afirka da yawa, irin su Malawi, irin su South Sudan ta Kudu, irin su Niger, irin su Liberia, irin su Mozambique, su ne su kuma suke ƙasan teburi. To wannan na ɗauko maka sama da ƙasa, waɗanda su ne ƙasashe mafi talauci a duniya. To Najeriya ina take? Tana kusa, tana makwabtaka da 'yan ƙasan nan. Maimakon a ce duk sanda aka zo Najeriya ta koma tana makwabtaka da waɗancan 'yan sama, to sai aka komo ƙasa. Najeriya su ta koma tana makwabtaka da ƙasashe mafi talauci a duniya. To irin waɗannan abubuwa suka jefa al'ummar Najeriya da kuma tattalin arzikin Najeriya a cikin wannan homaɗin. Sannan a ƙarshe, a daidai irin daidai inda muke a yanzu, al'ummar Musulmi suna fuskantar watan Ramadana, wanda duk dai wannan ba fage na bane, fage malam ne, na san zai. To amma in aka kalli al'amarin baki ɗaya, ana maganar yunwa. Yunwa ta shiga ko'ina. Abinda da magidanci zai iya ciyar da iyalinsa, ba zai yiwu ya yi amfani da 'yan kuɗin da a da zai iya ciyarwa na sati guda ma, to yanzu ya zama watakila ya iya yin amfani da wannan a yini ɗaya. Saboda me? A wannan shekarar aka samu inda dala ɗaya ta tashi a naira 700,000. To a wannan kaɗai in aka tsaya ka ko a wannan a kasuwannin bayan fage kenan. To ko a canjin gwamnati 1,650. To kaga babu wata tazara, wanda a baya duk shugaban da ya zo, abin da yake fara yi shine ya fara mutunta legal tender, ma'ana kuɗin da ƙasarsa ke amfani da shi. To sai kawai suka yi burus waɗannan kuɗaɗen da suka yi mana alkawarin cewa za su yi amfani da shi wajen gina al'ummar, gina ƙasa da kuma farfado da komadar tattalin arziki, sai koma kuɗaɗe ne da suke rabawa a junansu. In ka ji trillion na yawo, to a fagen 'yan siyasa yake yawo. In ka ji trillion, amma an daina yayin biliyan da miliyan, wannan ya zama tsohon yayi. To a yayin da kuma a daidai wannan kuma per capita na ɗan Najeriya, wanda in muka duba ƙasar Amurka, muhimman kayayyakin cikin gida nawa ne? Yana running into billions of dollars. Sannan kuma abin da ɗan ƙasa ya kamata ya riƙe a hannu, yana da shi ko bai da shi, ya tasamma dala 90. To dala 90 ɗin nan ka buga ta a yanzu, sai ka samu sama da 200,000. To in muka ɗauki wannan misali, za mu iya cewa mai yankan farce ba zai rasa 200,000 a aljihunsa ba, misali. To a Najeriya fa, me per capita ɗinmu? GDP ɗinmu menene yake muhimman kayayyakin mu? In aka duba za a ga ashe kenan ba mu da maraba kiris mu je mu haɗu da su Malawi, mu haɗu da su wannan Sudan ta Kudu, mu haɗu da su Nijar, su Liberia a can ƙasan teburi. To wannan al'amari ya tada ma al'ummar Najeriya, wanda ga yunwa nan ta yi. Ana tsaka da haka sai aka jiyo ɗan ɗan shugaban ƙasa wanda ake kira Seyi Tinubu, sai ya fito da wasu jawabai, wai ai ma mahaifin shi haƙuri, a yi kaza, wanda wannan kalma ta ƙara tunzura 'yan Najeriya. Kowa yana mai da martani. To in aka samu irin wannan, in fa ba a yi hankali ba, to irin wannan ne ƙasa za ta hargitse, wanda kuma duk wani ɗan mai kishin ƙasa ba zai so a ce yau an waye gari a ce Najeriya ta hargitse, ana ta hauma hauma, ana ta rikici rikici, ana ta rigingimu. Allah shi kyauta.
Amin summa amin. Sheikh, la'akari da ko kuma a kan batun da Al'amin ya yi, wanda shi ma dai nuna cewa dai tun dai daga wannan jawabi nasa na farko na shugaba Tinubu, wanda har ya kawo misali akan cewa kalma ɗaya, wato wake ɗaya na iya ɓata gari a wata Hausar.
Cewa ɗin tun dai daga wannan lokaci abubuwa ba su daidaita ba, su saisaita ba. Wani irin shugabanci ake buƙata daga shugabanni domin al'umma su sami wato sauƙin rayuwa daga ƙuntatawa, daga matsaloli kamar yadda ake fuskanta a yau?
To ababe ne gaskiya, malam ya ɗauko ilimi ne mai girman gaske. Yana haɗawa da Turanci da abubuwa da dama wadda na ƙaru da abubuwa da dama daga gare shi. So a gaskiya bayani ne mai muhimmanci, Allah sa kamar da alheri.
Amin ya Allah.
Abu ne wadda yake yana da faɗi kamar wato Malam Yusuf. Idan ka duba janibi na ainihin ita ƙasar kanta, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai providing mana arziki kala-kala. Wato idan ka ɗauki a duniya, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da a dai ana maganan wato ma'adinai, ana maganan arziki, ana maganan ababen da zai haɓakar da ƙasa, to babu kamar Najeriya. Idan ka ɗauki misalin Nasarawa, a Nasarawa an ka ɗauki wani misali guda ɗaya kawai, marble. Akwai marble kala takwas daban-daban wanda ba a samu a wata ƙasa a samu kala uku ko huɗu. Kala takwas daban-daban daban-daban, kowanne ya daban da ɗan uwansa. Akwai wasu duwatsu wadda na daban, wadda su masu tsadan gaske, wadda China suka gano yanzu suna ɗibansa daga Gwagwalada ya gangara har dai kai kam wato ya taho ta nan yayi Nasarawa. To sa'an nan idan ka dubi arewa, kusan daga abin nan Katsina, Zamfara, ina duk suna kwance ne akan gwal, suna kwance akan gwal, suna kwance akan uranium da sauransu. To sa'an nan kuma ka koma ta nan kuma sa'an nan ga mai. Sa'an nan ka koma can ɗin ma ƙasan kudu, ga mai, ga kaza, ga kaza. Duk wannan Allah ya yi ne don ya ƙarfafa duk shugaba da zai zo in ya utilizing kamar yadda Alhaji Al'amin ya faɗa. Kaga idan da za a yi amfani da wannan, to za a haɓakar da ƙasan in the sense da ɗan ƙasa har mai yankan farce, kamar yadda ya bada misali, zai samu wato zai samu abin da zai ci ya sha, ya ciyar da wani, har ya yi kyauta. To amma sai zai zama ba ma mai yanzu ba mai yankan farce ake magana ba. Yanzu ko ka san da cewa hatta kamfanoni da suka zo daga ƙasan waje, kai a ce maka supplier ne, a ce Alhaji Al'amin supplier ne, a ce Malam Yusuf supplier ne, a ce ni supplier ne, to aslan suna ba wa ɗan ƙasa wannan darajan cewa to shikenan, mu gafa yadda abun yake, za mu baka a 20,000, za mu baka a 30,000, kai kuma sai ka je ka ƙara 5,000 ko 10, sai ya zama 40,000. To sai ka ce to zaka supplying wa wane kaza da kaza da kaza da kaza, to kai ma kana samu kana ci. Ka sa abin da suke yanzu, supplier in yanzu aka ce masa 30,000, shikenan ya tattara yana fita, kafin ma ya je gate sun yi waya da wannan bawan Allah, sai su ce muna da motoci, muna da everything, za mu kawo maka a 25,000. Ka gaya mi yadda supplier zai je abin nan. To suppliers din gaba ɗaya su ma sai suka zo suka dawo babu. Kuma kamfanin idan akwai wani wanda a ƙasa zai yi magana ko wata jam'iyya za ta yi magana da su, ai da su je su ba ta cin hanci, tunda ƙasan tana kan cin hanci. To ai da su je su ba ta cin hanci, su ba wannan mutumin ko wannan abin nan din. Sa'an nan kuma idan kuma ba zai yi cin hanci ba ne, sai ya zamanto sai su, in mutum bai hanya bai hankali ba, sai su kai shi lahira. Akwai Bafulatanin da suka kai shi lahira, da ya je zai yi magana, saka sa aka harbe shi.
Subhanallah.
To kaga irin wannan kenan. To dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Isra cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmiran. Idan muka niyan halaka country ko ƙasa ko wani guri ko wani yanki, to sai mu dinka yin umurni da dokoki wa shugabanni, sai kuma shugabannin su karya. Ma'ana sai mu ce ga dokokin da ya kamata a bi a taimaki talaka, a taimaki kaza, a yi kaza, a yi kaza, ƙasa za ta zauna lafiya. Su kuma sai su evaluating wannan dokokin. To in ka ga shugabanni suna kakkarya dokoki na Allah, to ƙasan ɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan gaba kaɗan sai kalman halaka sai ta hau kan wannan ƙasa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. To kaga wannan ɓangare kenan. Ɓangare na biyu kuma, akramakallah, shine wato abin da ya shafi wato ita abin nan yan ƙasa din, musamman kamar yadda malam ya kawo issue ɗin abin nan ɗin malamai. Kaga in ka ɗauki ko da zaɓe da aka yi a abin nan da ya wuce, ana har dab da zaɓen gaba ɗaya kusan Najeriya inda zaka fi sabilla zaka yi statistical abin nan, wato bincike, zaka tarar ba a ɗauki decision ba. Amma da malamai suka zo, da wani malami ta can da na ta can da na ta can suka yi magana, ba a samu bai wuce malamai uku zuwa huɗu ba suka ce kaza, suka ce musulunci, shikenan sai jama'a suka amsa kamar yadda malamai faɗa. Idan wani abu ya taso da malamai sun je sun yi magana, sun yi kaza, sun yi hawan kan mimbari, sun yi ihu, shikenan sai abubuwa su abin nan. Ka duba ka gani, ƙasa aka ce za a yaƙa, Ƙasa guda aka ce wanda abin nan alakarta da Najeriya shekara 1000 da yan kai, shekara 1000 da yan kai.
Na'am.
Sa'annan kuma in ka lura wannan ƙasa, ƙasar da dalilin da yasa aka yi ku domin ta da makamannin haka, shekara 100 da wani abu take cutanta, da ta gano sai ta fidda su, ta ce ita za ta yi abin da yake ya shafi kanta. Yawwa, wanda kuma cutan gashi nan ya tabbata, kuma wannan ƙasan ba fetur ne da ita ba, ba gold ne da ita ba, duk inda ta je ta shiga kawai musiba ne. Sannan kuma sai a je a gayyato ta.
Na'am.
Kuma sai a ce waɗannan mutane za a yaƙe su, wadda ake za a raba abin ɗin shekara. To shi yasa malamai da suka tashi kaga suka yi magana har ƙasan waje, suka ce a malamai, musamman malaman arewa, suna da irin wannan fawa. To lallai kuwa har yanzu da sauran aiki. Akwai ababe da dama da suka yi ta yi wadda yake don saboda su yamutsa wannan ƙasa, amma Allah bai yi ba. Kamar yadda malam ya faɗa, malamai suna da ƙoƙari akan abubuwa da dama. To amma a wannan tafiya da ake yi da makamannin haka, kamar yadda malam ya faɗa, in muka ɗauki sura na 106, shine suratu Quraish.
Na'am.
Allah da ya tashi addressing al'umman Quraishawa da makamannin haka, kuma wadda a addressing duniya ne, sai yake cewa li ilafi Quraish ilafi rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt.
Na'am.
Abinda aka ce su bauta wa Allah, don arziki a hannun Allah yake, zaman lafiya da komai a hannun Allah yake. Sai ya ce allazi at'amahum min ju'in, sa'annan wa amanahum min khawfin. Kamar yadda malai ya faɗa, shi ne su ne mejo gadon baya na zaman lafiya, cewa mutane sun ƙoshi da kuma da ƙoshi dama za a bauta Allah, ga kuma zaman lafiya. Suna ƙoshe ga zaman lafiya. To in ka ƙoshi zaka je makaranta, ga zaman lafiya. Zaman lafiya da ƙoshi, in ka ƙoshi ga zaman lafiya, zaka je makaranta, zaka je kasuwa, zaka je office, zaka je, baka da tsoro. Amma yanzu ka gaya min wanda zai je ya noma, a sai aikin kidnapping nashi. Wadda yanzu akwai garuruwan da ma yanzu ba a shiga mota mai kyau. In ana ganin ka kana shiga mota mai kyau, ka shiga uku.
Riga ma.
Yau wato ka riga ma mai kyau ka gani. To kaga ma'ana ba zaman lafiya, sa'an nan kuma babu mai ga kuma ga yunwa. Yanzu ga yunwa mai tsanani. Malam, wannan abin akwai wata sista na da na dan yi mata dan cefe ne, dan waɗansu abubuwa nake gani kamar ba su wuce 15,000 ba, amma malam, saboda murna ma kuka tai tai, wai ta rasa me za ta illa kuka saboda murna.
Wayo.
Wai abin nan da na saya mata madara, ta ce ai ta yi wata 6 ko wata nawa ne bata ga ma ido madara ba.
Haka ne.
So ka duba irin wannan, wai kana Na kusa da kai tukunna.
Dawa ake ta madara.
To ka je ƙauyuka yanzu ana cin dusa. Mun yi magana da DG da safen nan, yana Ingila, amma wallahi ya ce yana da labari, yana da abin nan, evidence that akwai ƙauyuka da ake cin dusa.
Inna lillahi.
To in dai an ce za a ci dusa nan gaba, me za a ci? Dan adam za a ci. To don haka kaga kamar yadda malam ya faɗa, wannan abun yana tafiya. Kuma in ka dubi maganan General Babangida kan akwai dattabai dai waɗanda suka yi maganganu, in ka bi maganganun su to zaka je ka tarar da abun. Akwai wasu waɗansu abin nan tsoffin sarakuna ne, wadda dama daga cikin kalmomin su, although su an riga an yi on the line ɗin su, Alhaji Alamin, ba sa faɗa, sai su ce ai shekaran nan da in sun tashi magana ko in ya tashi magana sai ya ce ai yan arewa ba ku ga komai ba, kuma Najeriya ba ku ga komai ba, za ku sha wahala fiye da na wannan shekaran. Idan aka zo ana shan wahalan fiye da na wannan shekaran, shi kuma in aka ce masa aka je za a hira da shi, sai ya ce ba ku ga komai ba, shekara mai zuwa zai fi. Kullum shi sai ya ce shekara mai zuwa zai fi na wannan shekaran. Ba kalma mai daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu girmama mutane uku: hafizan Alkur'ani mai girmama, na kenan malamai da masu ilimi, mu girmama masu abin nan shugabanni, ko mu girmama iyayenmu, sannan kuma mu girmama masu farin abin nan gemu, abin nan farin gashi, furfura, masu farin gashi, furfura. To mai yiwuwa dama abinda manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, akwai girma. Idan ka zo wani shekaru, to akwai wasu abubuwan da Allah zai maka baiwa na musamman da ilhama, da kuma Allah zai sa abu a bakinka, in ka sa masa sa abu a albarka sai ya yi albarka, idan ka cire masa albarka sai ya ciro. To amma idan to kaga ina ga shugaba ɗaya ne ya kunyatar da wannan tsohon sarkin, shine Yar'Adua. Da aka ce da a lokacin Obasanjo sai ya speech ya ce ai shugaba da zai zo za ku fi shan wahala. Shugaba Yar'Adua da ya zo sai ya rage kuɗin mai, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ya bashi kunya. To shine kadai. Amma da aka zo lokacin Jonathan sai ya ce to za mu sha wahala fiye da abin nan. Ya ce kuma ya ce in Jonathan ya zo za mu sha wahala. Jonathan ya zo muka sha wahala. Ya ce in Buhari ya zo zai fi na Jonathan. Buhari ya zo muka gani. Ya ce to wanda zai gaji Buhari zai fi na Buhari, kuma mun gani. To kuma yanzu ma da za a abin nan nashi, ya ce me zan ce, ai na gaya muku. To da haka kaga babu irin wannan, babu shi addini. Imamu Malik yake cewa duk mutumin da kaga yana yawan zagin mutane shine farkon zagagge. Idan zan ce ma Al'amin makaryaci, in ce wa Malam Yusuf makaryaci, to ni ne farkon makaryata. Ba mamaki ma an je an yi bincike za a tarar da Al'amin Ba makarci ba ne. A je a tarar da Yusuf ba makarci ba ne. Kawai ni ne shashi faɗi da sauransu, da kuma bana controlling harshe na. Malam Yusuf, ko ka san dalilin da yasa sarakuna musamman arewa ake sa musu wannan abun a rufe bakin su?
Rawani.
Su karanta magana, amawali, su karanta magana ne. Amma wani yana da menene, amawali, amma wallahi tallahi kamar ba a sa masa amawali ba. Komai za ka yi, abu ya faru a China ma za ka yi magana, abu ya faru a ina ma za ka yi magana. Alhali wannan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, aw liyasmut. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الأرض فتردى مع الردي. إذا كنت يا هذا غريبا مسافرا عليك بتقوى الله والصمت والصبر. Duk waɗannan abubuwa ne, characteristic ne, kamar yadda malai ya faɗa, halaye ne, ɗabi'u ne wadda ake so ka siffantu da su, musamman shugaba. So kaga idan muka ɗauki wannan sura, kaga fa'amana min khawf, abin nan, wa amanahum min menene, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To kaga wannan idan akwai wannan aka samu a ƙasa, to zaka kalli sauran abubuwan duka za su biyo bayan su a hankali, kuma za a samu arziki da ci gaba. Amma halin da ake ciki yanzu, aka rama kalla, a gaskiya kamar yadda malam ya faɗa, cikin minti 5 daga abin nan nashi, cikin minti 5 ya bayani, ƙasa ta juya, don kafin ma su fito daga stadium mai ya tashi sama da makamannin haka. To kaga kuma saman nan yawancin abubuwa a Najeriya in ya tashi baya sauka, ya iya tashi amma baya sauka da wuri da garaje. To amma yanzu kaga, akram kalla, kamar yadda ya faɗa cewa da aka cire wannan, aka ce ai mutane yan kaɗan ne suke amfanuwa da shi, yanzu za a gyara, ga dukiya zai zo, trillions zai zo. Ya yi magana ya ce trillions, kuma haka ne. Sai maganan trillions ne da zillions yanzu, amma ba a maganan wato ainihin billions da abin nan da million. So yau hatta dala din, ba gashi an kama wani tsohon gwamna ba, tsohon gwamna fa, tsohon gwamna da miliyon 800 na dala a gidansa.
Dala 800.
Wadda a Niger akwai abokanai na da suka je Niger, sai wani ya je cire dala, abin nan ma'aikaci ne ma fa, ma'aikaci jami'in tsaro ne, sai ya cire dala zai ja, aka ce masa, "Kai, kai, kai, kaga wannan, wallahi dalilin wannan sai aka sheka." Ai sai inda aka ware suke yin canji ake ganin wannan a wajen su. Amma dan ƙasa wai a ganka da dala, kana yawo da dala ɗaya, wallahi za a daure.
Ina ka samu?
Na ka samu, za a daure ka. Kuma ba shine na kuɗin ƙasar mu ba, ya za ka yi amfani da shi a fili? In canji ne kake so, za ka yi tafiya, za ka yi kaza, ga wajen canji, je ka canja. To amma yanzu a aure ake wasa da dala da sauransu. Akwai wasu wanda a ɗakunan su suka yadda ka san ake jera waɗannan abubuwa, yadda ka ga wannan guri haka za ka kalli ake jera abin nan. In ka shiga, in ya shiga ɗakin, ya je ɗaukan kuɗi ne, ba ɗakin kwanan, ɗakin kwanan kuɗi ne, ba ɗakin kwanan ɗan adam ba. To kaga yanzu subsidy nan da a ce abin nan Bola Ahmed Tinubu zai removing ɗin wannan subsidy ɗin. Eh?
A koma gidan jiya.
Eh, a yi haƙuri, akwai wata kalmar da nake so in faɗe ta, don nakan faɗe ta a ko'ina don saboda jawo hankalin 'yan uwa. Mu musulmai ba mu taɓa regretting Muslim Muslim ticket ba, saboda mun ba da signal wa duniya mun fi kowa yawa. Musulmi yanzu yana da decision a Najeriya. Kowa ya san musulmi ya fi kowane kabila, kowane addini yawa. Sa'an nan na biyu, akwai 'yan uwanmu Yarubawa musulmi wadda da suna gani kamar 'yan arewa ba su da amana, ba za su iya ba su mulki ba, ba za su iya ba su kaza ba, ba za su iya amince musu ba. Sun yadda cewa 'yan arewa suna cika alkawari. Kaga wannan babban abu ne. Abu na uku, kar ka yi in dai sahabbai da hijira da suka yi da wahalan da suka yi, saboda me suka yi? Saboda musulunci. Ƙarshe su yi regretting? Ba su yi regretting ba. To na uku, duk abin da kai domin musulunci, kai domin Allah, ba regret, ba da na sani. Amma za ka iya cewa ka yi regretting zaɓen Tinubu, ka yi regretting zaɓen Tinubu, wannan za ka iya faɗa. Amma ka ce ka yi regretting zaɓen Muslim Muslim ticket, ka bar musulunci, ka bar musulunci, automatic ticket, ka bar musulunci.
To, alamin kamar yadda bayanai suke ci gaba da gabata, halin da muka tsinci kanmu a yau ya nuna cewa da tun dai wannan lokaci na janye tallafin nan shine musabbabi. Amma jami'an gwamnatoci na gwamnatin wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu har kullum suna cewa ba su daga, ba su sarara ba, ba su huta ba, suna faɗi tashin gyara, suna faɗi tashin ɗaukar matakai, sannan kuma suna ci gaba da baiwa 'yan ƙasa haƙuri a yayin da abubuwa ke ci gaba da taɓarɓarewa. Akwai ƙalu da yawa daga cikin 'yan ƙasa waɗanda wasu 'yan siyasa ne, waɗansu kuma masu faɗa a ji ne, kamar yadda kuka kawo wannan misalan, tun ma kafin a kai yanayin da ake ciki yau, Suna cewa suna ƙalubalantar gwamnatin da cewa ɗin ba ta zo da shirye-shirye ba da tsare-tsare ba, kuma ba ta da alƙibla, shi yasa har yanzu suka kasa shawo kan abu, a yayin da su kuma suke cewa wannan fancala ne ko kuma adawa ce ta siyasa. Har an kai ga yanayin da 'yan ƙasa a halin da ake ciki yau ɗin nan, wasu da yawa sun fara dawowa daga rakiyar gwamnatin, akwai kuma masu cewa gara gidan jiya akan halin da ake ciki yau. Su kuma har yau ba su yadda ba, ba su ankara ba. Shin a daidai wannan gaba me kake gani cewa ya dace su shugabanni na gwamnatin shugaba Tinubu su yi fargajaji ko kuma matakan da ya kamata su ɗauka a daidai wannan lokaci, musamman kamar yadda ka kawo misali cewa ɗan ga azumi a gaba kuma ba a taɓa samun yanayi irin wannan ba?
To Malam Gabasawa, ai an ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka, ko in ji masu hikima. So wato idan ka kalli al'amuran da ke faruwa a Najeriya, to za ka iya cewa babu ƙasar da aka fi rena mutane wayo irin ɗan Najeriya. Wallahi lokacin da malam yake bayanin irin ma'adinai da arziki da ɗimbin albarkatu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu a Najeriya, wallahi ya tuna mun abubuwa da yawa. Duk ƙasan da ka tafi a duniya, ni dai duk 'yan ƙasashen da na ɗan jijje, babu inda nike jin cewa da an ganka ɗan Najeriya to kallon da ake maka mai kuɗi ne. Da an ganka dai ɗan kai daga ina, in ka faɗa ana ganin ka an san kai ɗan Afirka ne. Amma by extension ka ce daga Najeriya kake, to sai ka ga lissafi ya canza, sai ka ga a kai ana ta kallon ka. An san a Najeriya nan ake da manyan masu kuɗi. A wannan Najeriya tamu muke da Dangote. In ka koma can baya tukuna kafin su Dangote, ga su Ɗantata, ga su Alasawa kenan, ɓangaren iyalan Alasawa. In ka tafi can gabas, ga su Mai Deribe. To duk inda ka tafi su inda ko ina za ka tarar mutum ɗaya ya fi ƙarfin ka. Akwai lokacin da muka je wani taro da shi Dr. Aliko Dangote ya buɗe wani kamfanin siminti a wata ƙasa. Muka je Tanzania, muna da cikin wanda aka zaɓa. To muhalli shahid na maganar ba wannan ba ne. Me shugaban ƙasar ya faɗa bayan ya zo ƙaddamarwa? Don shugaban ƙasa ne ya ƙaddamar da wannan kamfanin. Sai yake cewa tunda a shi a saninsa, tunda aka kafa ƙasarsu ta Tanzania, to ba su samu wani mutumin da Allah ya yi wa arziki, ya nufe su da arziki, ya kawo musu ni'ima, wanda wannan ni'imar ta fi kowace irin ni'ima a ƙasa da ba za su iya tutiya da komai ba irin Malam Aliko Dangote. To kaga wannan shi kuma wannan ba ɗan Senegal ba ne, ba ɗan Kamaru ba ne, ba ɗan Najeriya, Najeriya ma ɗan Arewa. To wannan yana qualifying cewa ƙasa ce wadda Allah Ta'ala ya ajiye ta. An shekara 1000 ana sata a Najeriya. Duk wanda ya zo sai dai ya sata, sai dai ta zawo har ya mutu, ko kuma ya gama ya saci sacin ya tashi ya tafi. Amma ƙasar tana nan da albarkatu suna bulbulowa a kowace daƙiƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huwace cewa ƙasa za ta rayu. To akwai dukiya. Yana faɗan irin jihohin nan da suke. Je ka gabas wajen jihar Yobe ka gani gonan marigayi tsohon gwamna Sanata Bukar Abba Ibrahim. Akwai, yana da wata gona wanda ana noma abin da ake kira ƙaro, wanda ake cewa da Turanci suke kiransa gum arabic. To wannan gonar idan ka duba ka ga irin yadda Turawa da 'yan ƙasashen waje suke neman irin samfuri na wannan ƙaran, wanda a Scotland tana daga cikin manyan ƙasashe da ke amfani da irin wannan ƙarin, ake irin plastic, ake wasu abubuwa, ake kayan roba, ake amfani da shi a abubuwa da yawa. To a nan suka zo suke abin nan, suka haɗa gwiwa a zo ana ta ciniki. To irin wannan in aka tashi gaya maka, to awa ɗayan da aka ware ma wannan shirin ba zai To amma yau ɗan Najeriya shine asfala safili.
Ga sunan barkatai.
Shine mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci, saboda ya ce shi bai yadda ya fito titi a zubar da jini ba, bai yadda a zo a yi ta hayaniya ana kaza ba. Malamai da an tashi da sun yi wa'azi, sun yi nasiha, sai ka ga a ce ku ma shugabanni biyayya da da'a, sai a koma a yi shiru, a ci gaba da addu'a. Yanzu ka duba, a cikin kwanakin nan aka ga wani ɗan yaro ɗan primary wanda dududu bai kai wata shekara 6 ko 7 ba, amma ya tashi ya yi jawabe-jawabe, ya yi maganganu masu ratsa jiki, wanda har sai da fadar shugaban ƙasa wai tana maida masa da martani, ka jikan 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 jikanta. To kaga waɗannan abubuwa gaba ɗaya signal ne da ke nuna cewa hatta kifin da ke cikin ruwa inda za su yi magana, zamanin annaba ya wuce, wanda inda da ne wani annabin zai iya ce ko wani manzan ko annabin zai iya cewa wannan kifin fa ga abin da yake nufi. To da yanzu waɗannan kifin da ke cikin ruwa da kuma irin dabbobin da muke ta yawo, muke ta sagarabtu, suke ta sagarabtu tsakaninmu, za su yi magana, wallahi sai sun tsine ma shugabannin Najeriya. By extension, maganar shugabanni ɗin nan, without prejudice to anyone, ba ai ana targeting ana maganan abubuwan da suka faru, saboda ana zargin mafi yawansu ba su ɗora komai a gabansu ba illa su da jikokinsu. Zaka ji mutane na zargin yadda ake ba da mukamai a wannan gwamnatin. Kowace gwamnati ta zo da nata salon. Wancan gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari, nan ma an zarga. To yaushe za a daina zargi? A mulkin tsohon shugaba Muhammadu Buhari an ce ya ba diyarsa, ba ma an ce ba, ya ba diyarsa mukami a hukumar matatan man fetur. A nan kuma yanzu ko jiya an ce an fara caccakar shi Bola Ahmed Tinubu akan ɗaukar mukami ya ba sirikinsa. To duk irin waɗannan abubuwa maliyun ga sunan ko ta ina, sun ciccika ko ina, da yanda shi talaka ba shi da hope, ba shi da wata madafa, baya tunanin ce yanzu da ne za a ce maka ai yara manyan gobe kuma abu. To yanzu yau abun ya gushe, talaka bai tunanin yi shi abin da yake so. Yanzu ana gab da la'asar, to ya za a yi rayu zuwa magariba a abinci? Yanzu in ka bi kana tafiya a titi, za ka ga mutum ya tare ka ya ce maka, "Don Allah ba ni abinci." Mun sha ganin irin wannan. Idan na za ga wasu suna hantarar su suna kaza. Idan na zauna wurin cin abinci na ga mutum, zan ce, "Me kake so abinci?" Eh, to ku sa mishi irin yadda kuka samu, daidai gurgudun yadda. So irin waɗannan mutane irin wannan suna yi da yawa. Tun kana yi har kai ma ka zama da ruwan da na ciki ake jan na rijiya, to sai na cikin kuma sai ya kafe. So Malam Yusuf, magana da ake a nan yanzu, idan na tafi kai tsaye a tambayar ka, abin da ya fi yake kan teburi shine ƙasa tana nema ta rikici sakamakon waɗannan policies ɗin da aka kawo, wasu irin muradun da aka kawo from nowhere, wanda kuma su sun sa sun toshe kunnensu, suna tunanin cewa wannan abin da ake yi fa kawai talakawa ne ke magana. Don haka babban abu shine shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, dama an ce babba juji ne. To kai kayi rantsuwa da Alkur'ani, ka sani cewa wannan rantsuwar ran da za a tambaye ka, ba ni a gurin, ba wannan, ba wancan, ba jami'ai, ba masu tsare ka, ba masu cewa kai ku yi kaza, kai kaɗai ne. So saboda haka, ba saboda Ramadan ba, ɗan adam, hadisi ya faɗa ga malam anan cewa ɗan adam ɗan uwanka ne a mataki biyu. A halitta ɗan uwanka ne, a ruhi shi musulmi ne, kai musulmi ne, ɗan uwanka ne. To in muka koma na farkon, ba wai ana tunanin kai saboda Ramadan ne kaɗai ba, a'a, ƙasar gabaki ɗaya. In ka tafi ƙasashen kudu ana mutuwa. A yayin da bala yake cewa wani wurin ana cin dussa, to wasu guraren akwai fayafaye da ke yawo a kafafen sadarwa, namar ɗan adam aka fara ci. Ai ba wai za a fara ba, amma fara a Najeriya nan. To don haka Bola Ahmed Tinubu, da girman kujerarsa a matsayinsa na shugaba, ya fito da kuɗaɗen nan da muke gani ake cewa an kamo su a nan, an tattaro, an duka, a zo a sayi kayan abinci a watsa ma al'umma, a kai ma al'umma, ko a kasuwanni ko a haɗin gwiwa da kasuwanni. Akwai masana tattalin arziki wanda suna nan kowane lungu da saƙo a ƙasar nan, a kirawo su a matsayin emergency, Haka shugabanni suke. Mun ga abin da Muammar Gaddafi ya yi a Libya, mun ga abin da Hosni Mubarak ya yi a Masar. To irin waɗannan abubuwa ya kamata sanda yunwa ta shiga ƙasashensu, mun ga yadda suka yi, suka shiga baitul mali da kansu. Saboda me? A warkar da, saboda wannan aya da ya karanta, in da kana karanta ta a sallah kana tunanin bari kai sharp sharp ta bakin yan gayu, to ka sani cewa li'ilafi Quraish, ka tuna yadda malami mana bayani, ko ni kaina wanda da yanzu na karu da yawa akan wannan. To idan mutum bai ci ya ƙoshi ba, to babu zaman lafiya, saboda babu amana. Gona ta zama tarihi, sai dai kawai da ina da gona a can, ba za ka iya ba. Yanzu idan muka je ƙauye, yan uwan mu cewa da suke kakku kwana, sai dai ku tafi wani guri ku kwana. Ina amfanin wannan abu?
Allah ya kyauta. Masu kallo da sauraron mu, ko da dai yanzu aka kunna akwatin talabijin, kuna kasancewa tare da mu ne a nan gidan talabijin na Tozali da kuke kallon mu a DSTV 393, Star Times 183, Go TV lamba ta 18, sai kuma Canal Plus Niger 288, cikin shirin nan ne na Dandalin Siyasa, inda a yau muke duba halin da ƙasa ke ciki na talauci da tsadar rayuwa. Kuma ina tare da manyan baƙinmu kamar yadda kuka ji su, wato a ɓangaren hannun hagun can gaba akwai Alhaji Al'amin Ciroma, sannan kuma na biyunmu shine wato Imam Mujahid Amin bin Abdulrahman. Sunana Yusuf Yakubu Gabasawa, jagoran shirin. Zamu ɗan je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya, mu kuma yi ƙoƙarin ƙarƙare shirin. A dakace mu, muna dawowa. Yau masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Dandalin Siyasa da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali, inda muke ci gaba da tattauna wannan muhimman batutuwa da suka taso a ƙasa. Barkanmu da dawowa. Sheikh, da bari na sake dawowa gare ka. Mun ji batutuwa da yawa da kuka tattauna, wanda tuni Hanna ya Alamin ya fara wato kira da cewa ɗan a tashi tsaye, kamar yadda kai ma ka kawo misali na ga yanayin fahali da ƙasa ake ciki, har fa lamarin ya fara kaiwa intaha. A daidai lokaci irin wani, idan aka ci gaba da tafikar da rayuwa, ko rayuwa ta ci gaba da tafiya a yanayin yadda take haka ɗin nan, wannan hali za mu tsinci kanmu wanda ka iya zama babban ƙalubale ga kasancewar ƙasar dunkulalliyar ƙasa ɗaya, la'akari da kiraye-kiraye da jan hankali da tuna aka fara wannan gwamnati domin cewa take sara tana duba bakin gatari.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. In ka duba zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 yayi magana, yake cewa duk inda al'umma suka samu kansu, wannan kabila kaza ne, wannan kabila kaza, wannan kabila kaza. Mun sani sura na 49 aya na 13 yayi magana ya inna akramakum indallahi atqakum, abin nan, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Amma dai mahallu shahid din, inna akramakum indallahi atqakum, mafi alkhairin cikin ku shine mai tsoron Allah. Kaga ko Bayarabe, ko Bahaushe, ko Bafulatani, ko Kanuri, ko Ibra, ko Bagi, ko wane ne, wanne ne mai tsoron Allah? To kaga ma'ana a shugabanci din, kaga ai akwai minista wane, minista kaza, ga shugaban kasa, ga vice president, ga waye, ga waye. To idan aka haɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake magana akan mimbari, yake gaya sahabbansa, balma wani sahabi ne ya zo ya tambaya. Kaga kenan za mu iya akan tambayan kan nan sai mu ce menene kenan mafita a cikin irin waɗannan abubuwan? Menene mafita? Ya za a yi a samu dai abin da za a samu, wato a samu sauƙi, a samu mafita a kai? Manzo Allah sallallahu wani sahabi ya zai tambaye shi, yace: "Ya Rasulullah, ina da tambaya akan abubuwa guda biyu. Wai ya Rasulullah, waye ne ahabbun nasi ila Allah? Waye Allah ya fi so saboda in kwaikwaye shi?" Sai ce: "Wani aiki ne kuma Allah ya fi so saboda in yi?" Sai manzo Allah ya hau kan mimbari, Ciroma, sai ya ce: "To ya ku sahabbaina, ahabbul yani alladhi kana ahabbu ila Allah, wadda ya fi soyuwa a wajen Allah shine anfa'uhum linnas, mai amfanan mutane."
Ballantana ma idan ka zama shugaba, kuma shugaban ma a Najeriya, kamar yadda Malam Ciroma ya bayyana matsayin Najeriya. Kaga yanzu kai fa Allah ya taimake ka, kai zaka taimaka fa, ba za a taimake ka bane. Yanzu kaddara wani ne kenan ya zama shugaba, kai kuma kai ne za a taimakawa, ai ba za ka ji daɗi ba. A ce yanzu Allah ya baka privilege, ya baka dama, kai ne zaka taimaka, ba taimakon ka za a yi ba. Kaga one. To Allah, abin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutumin da zai nemo mafita wa ainihin al'umma, to wannan shine Allah ya fi so. Sa'an nan aikin da Allah ya fi so, ka sa farin ciki a ci abin nan ga dan uwanka, ka sa farin ciki wajen dan uwanka. Har ya bada misali da abubuwa guda biyar. Yace na farko, ko dai ka cire masa bakin ciki, bakin ciki na damunsa sai ka cire masa, ko dai wani kunci ne da damuwa yake damunsa sai ka zo ka warware masa, ko kuma bashi ne ya masa yawa sai ka zo ka biya masa, ko kuma ma wato yunwa ne ya dame shi sai ka yi providing masa abinci enough yadda zai ci har ya bama wani. Kaga ka tafiyar masa da yunwa. Sai ce uwa uba na biyar, ya ce ni manzan Allah, ya ce in tafi in taimaki ɗan adam, in warware masa damuwansa, in kasance tare da shi har ya yi farin ciki, ya fi mini in zo in yi itikafin wata guda a masallaci na ɗin nan na Madina. Itikafi wata guda. To akwai riwayoyin hadisai da dama, wani gurin zaka kalli hatta sallar dare da azumi da waye, wato taimakawa al'umma ya fi shi. Don haka babban aiki da shugaban kasa zai yi da sauran mukarrabansa da vice nashi da sauran mukarrabansa, yaya za su yi su faranta wa ainihin yan uwa, wato abin nan yan kasa, wato abin nan rai. To sai su zamanto su ne ahabbu ilallah, sa'annan kuma sun aiwatar da abin da yake aiki al-ahabbu ilallah. To dawowa zuwa ga 'yan ƙasa, wannan umarni ga shugaba. To tsakanin mu kuma sai mu yi taimakekeniya, ta'awanu a aya na 2 a cikin sura na 5, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Tuni halin da ake ciki yanzu nan, mun ga ana ta kiraye-kiraye da cewa ɗin gwamnatoci daga matakan daga ƙasa zuwa sama, matakai daban-daban, su tashi tsaye. Mun ga tuni har ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta gudanar da yajin aiki, ai zanga-zanga ranar 27 zuwa 28 domin nuna fushinta akan halin da ƙasa take ciki, domin gwamnati ta ɗauki matakan da ya dace akan halin da ake ciki na samarwa 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. Na ga bankin nahiyar Afirka shi ma ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da gwamnatin wasu ƙasashe akan hali da ake ciki na tsadan rayuwa, wanda yake ka iya rikicewa ga rikici idan ba a ɗauki matakan da suka gabata ba. A yayin da gwamnati ita kuma a kullum suna kawo nasu uzurorin, suna cewa sun ɗauki matakai. To amma matakan da suka ɗauka har yanzu babu alamar suna yin tasiri. Kuma tuni 'yan ƙasa na aibata su da cewa ɗin ba su ma suna zargin su da kunnen ƙashi, kamar yadda ake zargin wasu gwamnatoci, musamman gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, na ƙin ɗaukar shawara. Me ya kamata gwamnatoci ko kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu a daidai wannan lokaci ta yi na wato ta zamanto mai kunnuwan sauraro da idanuwan basira, domin a gudu tare a tsira tare, kada a zo ana waiwai ko kuma ana yin da na sani kamar yadda abubuwa suka fara nunawa a yanzu?
Wato Alhaji Yusuf, idan muka kalli abubuwan nan gabaki ɗaya da muka tattauna a nan, na tabbatar daga cikin in shugaban bai da lokacin da zai kalli irin wannan shirin, ba zai rasa samun mukarrabansa da masu taimaka masa suna kallo ba. To ko kuma wani ya kalla ya gaya wa wani. To so abinda nake ƙoƙarin in kawo mana a nan shine allan bakun da ake yi, kamar yadda ka kawo shawara a wannan, ka kawo cewa ƙungiyar ƙwadago tana son ta yi zanga-zanga, ta yi kaza, ta kaza. To a Najeriya a yanzu ba ma buƙatar wata zanga-zanga, ba ma buƙatar a fito a yi kaza a yi kaza. Abu ne wanda kowa ya san halin da ake ciki. Idan mutum ya tsaya, na tabbatar hadisai sun fito a matsayin ga malamai ana abin da yasa nake zama nake jin daɗi in faɗi haka, saboda akwai malam in ba daidai ba ne zai da. To baka zama baka ansa sunanka a matsayinka na Yusuf Gabasawa har sai ka kaɗaita, kai kaɗai kake zaune, ba mai kallon ka sai Allah.
To wannan siffar da kake da ayyukan da kake a lokacin, to su ne hakikaninka. Ba abin da za ka shigo cikin jama'a ana hattara, ana a bada hanya, kana wani kwambo, kana bagu, wannan duka artificial ne. Sanin kanka a matsayinka na kai Yusuf, to sai sanda kake tsaye kai kadai. To ya kai wannan shugaba, koma ɗakinka a sanda kowa ya tafi, ka tsaya ka yi reflection, ka yi tunani, ka yi idrakin, wai shin wane ne ni? Ok, sunana Bola Ahmed Tinubu, waye ni a Najeriya? Ni ne shugaban ƙasa. Shin sai ka yi tunani, sai mu barka da conscience ɗinka da tunaninka da ƙwaƙwalwarka, shin daidai kake? In a daidai kake, to ƙara giya na biyar ko na shida ma in akwai. Amma in ba daidai ake ba, dawo. Ba sai an ce a zo a yi zanga-zanga, a yi kaza, a yi kaza ba. Duk wani time da za a ɓata a ce wata ƙungiya ta zo, mun ga ko a wata 8 ɗin nan ta yi irin wannan barazana, amma duk ya zama shirme. Ana zargin cewa kuɗi ake basu, shi sa da sun yi fu sai su tashi kamar gishirin Andrews, can sai ka ga shu sun koma. Idan dai dan ni da kai suke yi da talaka da yan uwan a ƙauye wanda suke mutuwa saboda yunwa yau a irin ƙasa irin Najeriya, in domin su suke yi, to ba zanga-zanga za su yi ba. Su yi wani abin da hankali zai ɗauka cewa eh, da gaske ake. Amma zanga-zanga nan da ake, abin da ɗan jarida zai ce maka headline suke nema. Yau ga shugaban kwadago ya fito, eh, mu ne kaza, mu ne hu, mu ne, kamar da gaske, sai mu ga shiru. To ita kuma gwamnati dan me za ta jira har sai an yi hakan? Ba ta sani ba ne? Koko yanzu yau idan aka tashi da tarzoma, ina za su yi mulkin? So babban abu shine ka wadata ƙasa. Yanzu da wanne za a ji tsakani da Allah, da wanne ɗan Najeriya zai ji? Shin da wannan kunci na yunwa da fatara da rashin aikin yi, ko kuwa da taɓarɓarewar harkar tsaro, wanda idan yanzu kai tashi daga nan babban birnin tarayya za ka tafi arewa, to fa yan uwanka suna kana ina, kana ina, eh alhamdulillah, kana faɗin Kaduna sai ka ji an ce alhamdulillah, saboda an san gurmin da ke nan ɗan tsakani. Ko kuwa da irin ƙwayoyin da matanmu ma hatta suke sha a cikin gidaje ba mu sani ba. A zo a yi ta kulle-kulle a ce kayan mata ne, na ni'ima ne, na kaza, duka sai su zama suna ta shan ƙwayoyi. Ko 'ya'yanmu da ke tambaɗewa a harkar social media suke zubar da muru'a a ko'ina. Ko matasanmu wanda yanzu in kana tafiya, mun shiga mota da wasu haka nan, sai na ga wata baiwar Allah a can gefe ta riƙe wayanta tana haka ne cike, ki kula da wayarki. Kamar jira ake in rufe baki, sai ko aka kai pap, sai Allah ya taimake ta, sai waya sai ta fada cikin mota, amma an ji mata ciwo. To ina gaya maka, wannan matashi ne mai jini a jika. Shin bai ishi shugaba ya duba ya ga duk ƙasan da ka ga wai ka zo danja ka tsaya ka ga matashi mai jini a jika wai yana riƙe da pure water wai yana sayarwa, ka san akwai tashin hankali. Shi wannan matashin da ke kallon kowace mota da ke wuce, mai kyau, mara kyau, fuskoki masu kyau, mara kyau, shugabanni da sauransu, to su ne za su hana mu bacci nan gaba in kai kana tunanin ka tsira. To don haka babu batun zanga-zanga, babu batun sai an tsaya an karanta musu alifun ba'un, babu batun ABCD, babu batun turanci kowane irin yare.
To kamar wannan irin wannan kiran da Bankin Nahiyar Afirka shi kuma ya yi
Na gargaɗi, ai abin kenan. Abin da babban banki ya yi, African Development Bank ya yi, shine ya hasashi abin da 'yan Najeriya za ta shiga ciki in ba a canza taku ba.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauwaka kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Ba don mun gaji ba, babu shakka bakinmu sun yi bayani mai matuƙar ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Amma gona da iyaka, masu iya magana sun ce wai daɗin noma gare ta. A cikin shirin namu na yau mun tattauna ƙorafe-ƙorafen tsadar rayuwa tsakanin 'yan ƙasa tare da manyan baƙinmu, inda muka samu kasancewa da Imam Mujahid Amin bin Abdurrahman, shine mataimakin sakatare na Majalisar Limaman Abuja kuma limamin masallacin Masajidus Sahaba da ke unguwar Maitama. A karan makala, muna matuƙar godiya da samun Kasancewa cikin wannan shiri, da fatan za a koma gida lafiya, kuma mun gode ƙwarai da gaske da haƙuri da juriya irin na malamai da muka gani yau. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Allah
Madalla. To, kamar yadda kuka ji kuma akwai namu nan na cikin gida, wanda shi ma ɗin ba baƙo bane ba, baya gajiyawa, ya saba kasancewa cikin ayyukanmu, ko da dai ba ku gan shi ba, yana ƙoƙarin daidaita wato wannan kafa ta gidan talabijin na Tozali, kuma ɗan jarida ne sananne, wanda kuma a ɓangaren harkokin fina-finai na Kannywood nan ma ba a bar shi a baya baya ba da gudunmawa wajen bunƙasa al'adun arewacin Najeriya da kuma ba da gudunmawa ga addini, wato Al'amin Shiro. Al'amin, muna fatan za ka ta shigowa. Madalla. To, jagoran shirin sunana Yusuf Yakubu, sai kuma wani mako idan Allah ya kama. Muna godiya ƙwarai da gaske har da Malam Umar da ya taimaka wannan shiri ya zo muku gare ku, da kuma Sunusi da ya aiki na ƙarshe. Sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Mun gode.